Ziyarar gwamnan jihar Kaduna, Sanata Uba Sani, zuwa gidan gyaran hali na jihar Kaduna da kuma yafiya ga akalla fursunoni 97 a jihar. Jihar Kaduna na ɗaya daga cikin jerin jihohin Najeriya masu tasiri wadda ke ci gaba da aiwatar da sauye-sauye da nufin inganta adalci, gyara hali da kuma haɗa kan al'umma. A wani mataki mai mahimmancin gaske a tarihin jihar ta Kaduna, gwamnan jihar Kaduna, Sanata Uba Sani, tare da mambobin majalisar zartarwa da sauran masu ruwa da tsaki ta kai ziyara aiki ta zuwa gidan gyaran hali a jihar Kaduna. Ziyarar dai da ta kai ta bayar da damar yin afuwa tare da sakin waɗansu bursunoni akalla 97, lamarin da ya zama wani muhimmin ɓangare na ƙoƙarin gwamnatin jihar na gyara tsarin shari'a da kuma gyaran hali a ɗaukacin faɗin jihar ta Kaduna. Ziyarar ta gwamna Uba Sani ta samu halartar jami'an gwamnati daban-daban, hukumomin tsaro, sarakunan gargajiya da kuma shugaban addinai, ƙungiyoyin fararen hula da kuma kafafen yada labarai. An shirya taron ne domin nuna tausayi, ƙarfafa gyaran hali da kuma rage cunkoso a cikin gidajen gyaran halin.
A yau, kamar yadda aka sani, rana ne da ake kira ranar demokradiyya a Nigeria, wato ran 12 ga watan Yuni, wanda ita ne ranar da aka sa ranar demokradiyya, saboda a wannan rana ne aka yi zaɓe a wannan ƙasa wanda tafi kowanne inganci. Kuma kamar yadda kuka sani, ba a samu kai ga nasara ba a wannan rana, ranar June 12, 1993. Shi yasa a kullum idan rana irin wannan ta zo, mukan yi dai da za mu yi muga cewa an martaba demokradiyya da 'yancin ɗan adam da ba mutane dama da kuma tabbatar da tsayar da doka na ƙasa da kuma 'yanci na ɗan adam. A dalilin haka ne a yau, kamar yadda na zo wancan shekara, na sake dawowa wannan wuri domin mu tabbatar da cewa al'umma da suke wannan wuri an tattauna. Akwai kwamiti wanda su suke da haƙƙin tace waɗanda ake ganin da yardan Allah in aka ba su wannan dama za su zama al'umma ne waɗanda za su ci gaba da rayuwa ba tare da jan fitina ba ko yin wani laifi. Muna ƙara kiran waɗanda suka samu daman nan, mutum 97 da muka biya kuɗi domin a fito da su, wato abin da ya kamata taron da aka yi musu, da kuma waɗanda ma muka amfani da daman da Allah ya bamu a kundin tsarin mulkin Najeriya na 1999 da Allah ya bamu da za mu iya zuwa wurin nan a taimaka a fito da waɗansu. Yau da yardan Allah mun yi amfani da wannan dama da Allah ya bamu, kuma kamar yadda shi controller na wannan wuri ya faɗi, zuwa na na biyu kenan, kuma kamar yadda ya ce ba a taɓa samun gwamnan da ya zo wannan wuri ba sai a kaina, ba abun mamaki ba ne. Kamar yadda na faɗi, na yi shekara da shekaru ina fafutukan demokradiyya da 'yancin ɗan adam a ƙasar nan, wanda wannan dalili mun ta fama da sojoji har Allah ya kawo demokradiyya a Najeriya. Kuma a wannan lokaci mu kanmu mun ta rasa 'yancinmu saboda neman demokradiyya da kuma 'yancin ɗan adam. A yau da yardan Allah, mutum 99 da aka ba su dama su tafi gida, muna sa ran za mu haɗa kai da su domin su koyi sana'a, domin su riƙe kansu, kuma za mu taimaka musu su shiga al'umma ba tare da an ji ƙyamansu ba, ba tare da ƙyama ba. Kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala ma ya ba kowa dama cewa in mutum ya laifi aka ba shi dama, zai iya kuma ya zama mutum na ƙwarai, wanda kuma zai zama misali ma ga wasu al'umma da ke waje. Ina so in yi amfani da wannan dama in ja ra'ayin Al'ummanmu waɗanda aka ba su damar nan su tafi gida, su ma su je su zama mutane na ƙwarai, wanda kuma su zauna ba tare da fitina ba ko kuma jan wani matsala. A ƙarshe, shugaban wannan wuri ya tabbatar mun da cewa babu magunguna, kuma in Allah ya yarda kwamishinan kiwon lafiya na jihar Kaduna za su zauna da shi controller domin a tabbatar da cewa duk magungunan da ake buƙata an kawo su wannan wuri da yardan Allah. Kamar yadda kuka sani, mu a jihar Kaduna kiwon lafiya wani abu ne wanda muka ɗauke shi da muhimmanci, kuma za mu taimaka yadda ya kamata wurin tabbatar cewa an kawo wannan magunguna. Ya kuma yi maganar cewa ana neman bus wanda za a ɗaukar mutane ba tare da matsala ba. In Allah ya yarda zuwa jibi za a kawo wannan bus wurin nan da yardan Allah. A ƙarshe, ina mana fata alheri gaba ɗayan mu. Allah ya kare jiharmu na Kaduna, ya ɗaukaka jiharmu na Kaduna, ya kuma ɗaukaka Najeriya, kuma ya ba mu zama lafiya, kuma Allah ya taimaki duk al'ummar mu gaba ɗaya da ƙara zaman lafiya da danƙon zumunci da tsaro a jihar Kaduna. Muna godiya, Allah saka da alheri.
A inda suka tarbi Gwamna Uba Sani tare da yi masa rangadi a sassa daban-daban na gidan gyaran halin. A yayin rangadin dai, Gwamna Uba Sani ya gana da fursunoni da kuma jami'an gidan gyaran halin domin duba yanayin da suke ciki da kuma shirye-shiryen gyaran halin da ake gudanarwa a cibiyar. Wannan ziyara ta mai girma gwamnan jihar Kaduna, Sanata Dr. Malam Uba Sani, ta ƙara ƙwarin gwiwa sosai, musamman ga sauran fursunonin da suka rage da kuma ma'aikatan da ke aiki a gidan gaba ɗaya. Tana nuna ƙudurin gwamnatin na Uba Sani wajen inganta tsarin gyaran hali da kuma kula da mutuncin ɗan adam. Yayin da yake jawabi a taron, gwamnan jihar Kaduna, Sanata Dr. Malam Uba Sani, ya jaddada cewa bai kamata a takaita ga hukunci kaɗai ba, kan haka akwai buƙatar a haɗa da yafiya domin a ganin cewa al'umma ta daidaita. A cewar Gwamna Uba Sani, gwamnatinmu ta yi imani da baiwa waɗanda suka cancanta dama karo ta biyu, da kuma wasu daga cikinsu, waɗanda da yawa daga cikinsu fursunonin ne, sun nuna nadama ta gaskiya da kuma kyawawan ɗabi'u, wanda ake ganin ɗabi'un nasu ya canza. Hakan ne da sa gwamnatin ta yi musu wannan afuwa.
Of this house. I want to use this opportunity to give thanks unto Our Excellency for the tremendous work that he has been doing, and we have been the partaker of the dividends of democracy through his coming here. We want to thank our controller, who has been working tirelessly to make sure that the image of this place are reformed and transformed, which by the grace of God, some are going to be integrated, reintegrated into the society today. We say, Your Excellency, may God Almighty bless you and grant you your heart desire and even your entourage that come together with you. God will bless you, all of you. Before I end off, I will end up with a track for you. It's go this way. Your name is Uba. Your name is Uba. You are wonderful governor. Your name is Uba. Your name is Uba. Your name is Uba. You are a hardworking governor. Your name is Uba. Allah will bless us. Thank you very much.
Behavioral programs will strive to transform offenders into law-abiding citizens capable of making meaningful contributions to national development. Your Excellency, this facility, which was established over 115 years ago, continues to serve the nation diligently. However, despite the commitment and professionalism of our personnel, the center faces a number of operational challenges, including inadequate modern security equipment, shortage of vehicles for inmate movement to court, and insufficient drugs, bedding materials, among others. These and other pressing needs have been documented in memorandum, which will be presented to Your Excellency for your kind considerations. On behalf of the officers, men and inmates of this correctional center, I once again welcome Your Excellency to Medium Security Custodial Center, Kaduna, for this epoch-making event. Your Excellency, distinguished ladies and gentlemen, I thank you all for your kind attention. I wish everyone going back to your various destination. Thank you and God bless you.
Allah ka cika mashi nuhin shi. A matsayina na sarkin gida nake miƙa godiya ga mai girma gwamna. Allah ya saka mashi da alheri tare da jama'arsa. Daga ƙarshe kuma ina miƙa godiya ga mai girma kwantarola da ya kai kawo tare da jama'arsa game da ya ga al'umma sun samu sauƙi. Tabbas mun san yana ƙoƙari, shi ma Allah ƙara taimaka mashi a cikin ayyukansa. Allah ka shiga cikin al'amuransu ga baki ɗaya. Da gwamna da jama'arsa da sun ka samu ziyartar wannan gidan, Ubangiji Allah ka mai da su gidajensu lafiya. Allah ka mai da su gidajensu lafiya. Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka biya masu bukatocinsu na alkhairi. Mu kuma da muke cikin wannan yanayi, Ubangiji Allah ka kawo mana mafita ga baki ɗaya. Alhamdulillah.
Gwamnan ya kuma sanar da bayar da afuwa ga fursunoni akalla 97 bayan tuntuɓar hukumomi waɗanda suka dace da kuma samun shawarwari daga jami'an gidan gyaran hali da ma masu ruwa da tsaki a ɗaukacin faɗin jihar Kaduna da ma ɓangaren shari'a a ɗaukacin faɗin ƙasar nan baki ɗaya. Sanarwar ta kuma haifar da farin ciki da walwala, ciki har da masu zubar da ƙwalla daga wasu daga cikin fursunonin waɗanda ke zubar da hawayensu yayin da suke saduwa da iyalansu a karon farko bayan afuwar da gwamnatin jihar Kaduna ta yi musu. Masu ruwa da tsaki da dama na yabawa da wannan mataki na gwamnan na jihar Kaduna, Sanata Dr. Malam Uba Sani, suna mai bayyana shi a matsayin wata alama ta shugabanci na gari, tausayi da kuma yakana wajen ganin an yafe wa masu laifuka da kuma fursunonin da ake gidan gyaran halin, tare da kaucewa cunkoso da suke fama da shi. Wannan afuwa da gwamna Uba Sani ya yi wa fursunonin an ayyana cewa tana da tanade-tanade da dama daban-daban waɗanda tanadin kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da dama, wanda ya baiwa gwamnoni ikon yin afuwa ga wasu daga cikin fursunoni a jihar, musamman domin tabbatar da adalci, kawo daidaito Da kuma sulhu a tsakanin jama'a tare da nuna yafiya domin masu zama gidan gyaran halin su sauya daga ɗabi'unsu. Waɗanda aka yi wa afuwan a cikin gidan gyaran halin suna masu haɗuwa da iyalansu cikin farin ciki da walwala. Sakin fursunonin da akalla 97 yana ɗauke da muhimman fa'idoji masu yawan gaske, musamman ga al'umma da ke yankin. Yana kuma ƙara ƙarfafa gyaran hali tare da sake mayar da hankali da kuma mayar da fursunonin cikin al'umma domin gudanar da ayyuka na yau da kullum cikin tsari da kuma biyayya bayan sauya ɗabi'unsu. Kana kuma za su zama masu amfani ga al'umma. Na biyu, wannan afuwa tana taimakawa wajen rage cunkoso a gidan gyaran hali, wanda hakan zai inganta yanayin rayuwar sauran fursunonin tare da rage nauyin da ke kan kayan aiki da ma'aikatan gidan gyaran halin ke amfani da su. Na uku, wannan afuwa tana baiwa sauran fursunonin ƙwarin gwiwa da fatan cewa su ma nan gaba za su iya samun canji idan suka nuna halayya na gari tare da gyaran hali a gidan. Na huɗu, tana nuna ƙudurin gwamnati na rungumar tsarin adalci, gyaran hali, tausayi da kuma yakana, yafiya, har ma da mayar da hankali wajen al'umma su gyara kurakuransu domin dawo da mutunci da kuma martaba maimakon hukuncin da suke a ciki. Duk da yabon da mutane da dama suka yi wa wannan mataki na Gwamna Uba Sani, wasu na ganin akwai ƙalubale da yawa, kamata ya yi a kula da su. Domin kaucewa cewa wasu daga cikin fursunonin da aka saki na iya komawa domin aikata laifukansu matsawar ba a ɗabbaƙa musu sana'o'in da za su dogara da kawunansu ba. Wasu kuma na ganin cewa waɗanda aka saki sakamakon laifukan nasu za su ga cewa ba a yi ma sauran cikakken adalci ba, musamman ma la'akari da yadda aka sake waɗanda aka ceto tare da yi musu afuwa. Haka kuma akwai damuwa mai tsawon gaske kan yadda al'umma za su karɓi waɗanda aka saki tare da yi musu yafiya, domin ko komawa za su yi cikin al'umma tare da ci gaba da ayyukansu na yau da kullum. Abin fargabar a nan shine, shin za a ɗabbaƙa musu sana'o'in da za su dogara da kawunansu, ko kuma koya musu sana'o'in tare da ba su jari kamar yadda gwamnatin ta alƙawarta? Wannan shine alaman tambaya da wasu al'umma ke yi. Masana na ganin cewa gyaran hali bai kamata ya tsaya a gidan gyaran hali kaɗai ba, dole ne ya ci gaba da fita har ma bayan sakin masu laifuka daban-daban domin tabbatar da cewa ya zama ɗan ƙasa na gari tare kuma da zama mutum mai bin doka da oda.
Why we are gathered here today to witness the profound constitutional and moral imperative of granting clemency to by our amiable governor, Senator CON. Granting clemency is the highest expression of compassion. It is an act of tempering justice with mercy. It is a recognition that the justice, while necessary, must have a human face, peace of. Our correctional facilities are intended to be places of rehabilitation and not just punishment. When an inmate shows genuine remorse, acquires new skills, trades, and vocation, and maintains good behavior, they have already begun their own rehabilitation. By granting clemency, His Excellency has recognized this positive change. Furthermore, granting clemency helps to decongest our overcrowded custodial centers, and according to reports, many facilities are over capacity, with significant number of inmates awaiting trial or serving prison time for minor offenses.
Executive pardons and clemency are essential tools for ensuring that our prisons are not overwhelmed and that justice remains truly corrective. The true goal of justice system is to rehabilitate individuals so they can return to society as productive members. A prison sentence is not meant to defeat this objective. Therefore, we must move beyond punitive justice towards a restorative justice system that focuses on healing rather than solely punishing. It is in this context that His Excellency, the Executive Governor of Kaduna State, Senator Uba Sani CON, has made it a tradition since he assumed the mantle of leadership in the state that on every 1st of January, June 12, and 1st October of each year, he exercises his constitutional power of prerogative of mercy to compassionately grant clemency to convicts in correctional facilities across the state and beyond. To the beneficiaries of this compassion of the governor, you must now justify this gesture and live above board by turning into a new leaf in the society. You should not disappoint or fail the governor by going back to your old ways. Set good examples so that other convicts will emulate you. This inform the governor is a strong advocate for skills and vocational acquisition. This informed the creation of Kaduna State Skills Acquisition and Vocational Institute, situated in three senatorial districts in Soba, Rigachikun, and Samaru Kataf. I enjoin you all to take advantage of this institute and upgrade the skills and trades you acquired while in the correctional facility. The Kaduna State Council of Prerogative of Mercy, which I chair, wants to use this opportunity to appreciate His Excellency for this humane and kind gesture. May God Almighty, who sees and knows his good intentions for the state, country, and humanity, continue to bless him abundantly. At this juncture, I have the humble honor to invite His Excellency, the Executive Governor of Kaduna State, Senator Uba Sani CON, to present his speech. Thank you.
Yayin da Najeriya ke ci gaba da kusantar babban zaben shekarar 2027 kuwa, masu sharhi kan al'amuran yau da kullum, musamman a fannin harkokin siyasa, na ci gaba da nazari kan wannan mataki da Gwamna Uba Sani ya ɗauka na yi wa fursunoni afuwa a gidan gyaran halin. Masu goyon bayan wannan afuwa na ganin cewa tana nuna shugabanci nagari mai tausayi da kuma yakana da kuma sauƙawa al'umma tare da adalci. Kana kuma wasu na kallon batun da lamarin haka, wasu na masa kallon mataki ne na siyasa a inda babban zaben ke tunkarowa. Irin waɗannan fursunoni ana iya yin amfani da su wajen ganin an cimma wani buri na siyasa. Wasu masana suna ganin cewa idan aka samar da waɗanda aka saki, musamman hanyoyin da za su dogara da kansu, zai rage musu aikata miyagun laifuka da kuma tabbatar da zaman lafiya cikin al'umma. Muna godiya da kasancewa da kallon wannan shiri daga wannan kafa ta Bakandamiya Talabijin. Mu kasance a nan gaba domin jin yadda ta kaya daga jihar Kaduna. Ma'asalam.